Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukaki, ɗaukaka wacce take sama da kowa da komai, mahaliccin kowa, wanda ya halitta ya daidaita halittar, wanda ya ƙaddara abin da ya ƙaddara ya shiryar da wannan halittar tasa. Ina yabo a gare shi subhanahu wa ta'ala, ina gode masa. Babu mai mai da abin da ya hukunta, kuma ba mai bibiyar abin da ya hukunta ya ce zai masa gyara. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne, zaɓaɓɓensa a cikin halittunsa. Sannan wato ahalinsa ko alayensa su ne shugabanni masu basira, masu fahimta. Sahabbansa su ne ma'abuta hankula, su ne ma'abuta hangen nesa, da tabi'ai da suka biyo su, da suka biyo bayansu da kyautatawa har tashin kiyama, dukkan su tsira da aminci ya tabbata a gare su. Bayan haka, ya 'yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Allah maɗaukaki na cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ma'ana, a nisanci duk abin da suke kawo ridda da komawa baya da auka ma shirka. Ya wannan al'umma tamu ta musulmi, mafi wato rameye kyawun rayuwa ta bawa musulmi mumini, me kyawun faɗi tashin musulmi yayin da ya san mecece ƙaddara, sani na yaƙini, wato sani tabbatacce, me kyawun rayuwarsa? Wato abin da nake so in gaya mana, mumini ba wanda yake rayuwa mai daɗi sama da shi, saboda yana da ilimi na yaƙini cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya ƙaddara masa. Abin da Allah ya ƙaddara masa ba zai kuskure shi ba, abin da kuma Allah bai ƙaddara mai ya same shi ba, ba zai taɓa samunsa ba. To dukkan musulmi mai kyakkyawan imani yana da wannan aƙidar, ita ce aƙidar alƙada wal ƙadar. Kowane abu a cikin duniyan nan yana gudana ne bisa ilimin Allah da ƙaddarawarsa. Yayin da bawa ya san wannan, sai zuciyarsa ta sami haske, sai ran shi ya sami nutsuwa, sai damuwarsa ta kwanta ta kau. Sannan kuma amintuwar shi da Ubangiji shi ke ƙaddarawa alkhairi ko sharri sai ya ƙara ƙarfi, sannan dogaransa da Allah ya ƙaru. Sannan wannan duka ana hasko shi ne, ana tsinko shi ne daga rukunin nan daga cikin rukunai na imani guda shida, shine rukuni na imani da alqada wal qadar. Rukuni na shida yana daga cikin manya-manyan rukunai na musulunci na wannan aƙidar tamu, al-imanu bil qadar, shine rukuni na shida, wanda Allah baya karɓar imanin bawa sai ya zan yana da cikakken wannan imani na cewa dukkan abin da kaga yana gudana, yana gudana ne bisa ƙadara ta Ubangiji. Wannan imani na alqada wal qadar shine fahimtar sa ga bawa, shi ke sama masa tsira a nan duniya da ma gobe kiyama, shi ke ba shi kwanciyar hankali, wanda duk ya rasa shi daga cikin bayi wanda suke gamuwa da jarabawa ta Ubangiji, ko ɓangaren lafiyarsu, ko dukiyarsu, ko iyalinsu, ko wani mulki nasu, ko menene, wanda suka rasa wannan rukunin na shida, su ne suke shiga cikin damuwa da cikin ruɗu da cikin aukawa cikin bala'i bayan bala'i. Amma mumini da yake da yaƙini, yake da tabbas cewa Allah shi ke ƙaddara dukkan ababen da suke faruwa, to sai ka ga ya yarda shi Allah ke ƙaddara khairi da sharri, babba da ƙarami, kuma Allah iliminsa ya kewaye da duk ababen da suke faruwa a nan duniya. Ya san abubuwan a dunkule, ya san su a fayyace, kafin ma su faru Allah ya san abin. Wanda ke da wannan imanin To sai ka ga hankalinsa kwance, ya san duk abin da ke faruwa yana gudana ne bisa ƙudura ta Ubangiji, domin ya san Allah ya umarci alƙalami ya rubuta a Lauhul Mahfuz dukkan abin da zai kasance a duniyan nan da abin da zai faru, ƙarami ne ko babba. Akwai wannan faruwar al'amarin tuni Allah ya umarci alƙalami ya rubuta, kuma ya rubuta, kuma alƙalamin ya bushe, takaddun su ma sun bushe. Ya ‘yan uwa musulmi, mu sani ababen da suke faruwa duka suna faruwa ne bisa ƙaddara ta Ubangiji da mashi'arsa da saninsa da halittarsa da izininsa ga wannan abin wajen samar da shi. Tun kafin ya samu, tuni Allah ya san da abin, ya sa an rubuta abin, sannan mashi'arsa ta gudana a kai, ya halitta faruwar abin. Saboda haka ne wanda ke da wannan aƙida sai ka ga hankalinsa kwance, ya riga ya san wannan abubuwa suna zuwa ne ɗaya bayan ɗaya, wani baya kauce maƙadaran nan ta Ubangiji. Abinda aka riga aka rubuta a Lauhul Mahfuz, alƙalamin nan ya rubuta, to fa ba zai kucce ba. Shi yasa Allah ya ce ma farraqna fil kitabi min shay. Alkitab a nan ana nufin Lauhul Mahfuz, haka malaman tafsiri suka fassara wurin. Allah maɗaukaki ke cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu ko menene mun halicce shi ne da kadaran nan tamu da muka kaddara. A wata aya Allah ya ce wa kana amrullahi qadaran maqdura. Al'amarin Allah ya kasance ƙadaran maƙadura, abin ƙaddarawa ne gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara shi, faruwar shi da lokacin shi da inda zai faru. Dukkan rayuwarmu haka take gudana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa rukunan imani guda shida a hadisin nan na Jibril, mashhurin hadisi wanda yake lissafa rukunan imani guda shida manya-manya. Daga ciki akwai al'imanu bil qadari huluhi wa murrihi, imani da kadara mai zaƙinta da mai ɗacinta, khairihi wa sharri, alkhairinta da sharri duka Allah yake kaddarawa. Sai ka yadda da wannan. Rashin yadda da wannan shi ke sa bawa sai ya ruɗe. Mu tabbatar ya zo a cikin hadisin Tirmizi a cikin jami'a nashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa bai imani ba har sai ya yi imani da kadara mai kyanta da wacce mara kyanta, ko alkhairinta da sharrinta, har sai ya san cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya rubuta masa. Abin da ya rubuta ba zai kuskure shi ba, abin da ba a rubuta masa ba, ba kaddara mai ba, kuma ba zai taɓa samunsa ba. Sai bawa ya imani da wannan, sannan ne imanin sai cika. Ya ‘yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girman al'amarin imani da kadara ya cusa wannan aƙida a cikin zukatan yara ƙanana kafin ma manya, kafin matasa. Yau muna rayuwa wata iri, kai ka ce haka muke zaune kara zube, ina ƙur'anin, ina sunnar, ina komawa ga maganan magabata? Sai ka ga idan abu ya faru, ba wai manya har yara ba sa fahimtar mecece kadara. Ya kamata mu koma mu natsu, mu riƙa fahimtar duk abin da ya same mu baya fita daga kadara ta Ubangiji. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisin Dan Abbas yake gaya ma ainihin shi Abdullahi Dan Abbas cewa ya kai wannan yaro ƙarami, ka sani al'umma da za ta taru kakaf ɗinta akan ta amfanar da kai da wani abu wanda Allah bai riga ya rubuta maka wannan abin ba, ba za ta iya amfanar da kai da shi ba. Hakanan da duk za ta taru akan ta cutar da kai da wani abu wanda Allah bai rubuta maka wannan abin ya cutar da kai ba, ba za ta iya ba. Allah ya riga ya gama tsara koman shi, an ɗauki alƙaluma an rubuta tuni, takaddun sun bushe. Wannan hadisi yana nan cikin Sunan na Imamu Ahmad da Imamu Turmizi. Ya ƴan uwa muminai, ya ƴan uwa musulmi, mu sani Allah Maɗaukaki ya riga ya rubuta maƙadir Ya halicce su tuni, maqadirul khala'iq, an rubuta su, an kaddafa su tun kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Gabanin halittar sammai da ƙasai, kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim, Allah Maɗaukaki ya rubuta abubuwan da duk za su faru a duniyan nan gabanin shekara 50,000. To ya za mu zo yanzu idan wani lokacin Allah ya jarabce mu da duk abin da ya jarabce mu, mai daɗi ko mara daɗi, sai mu koma muna abin da zai kaga kamar hankali ya kau, ba za mu koma ga Ƙur'ani da sunna ya saita mu ba, da manyanmu da yaranmu, sai kaga an shiga cikin ruɗu. Ya ‘yan uwa, mu sani lallai ya zo cikin hadisi cewa Allah ya umarci alƙalami ya rubuta abin da zai rubuta. Sai alƙalami ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Sai ya ce, ka rubuta maƙadira kulla shai hatta taquma sa'a. Ka rubuta duk abubuwa da Allah zai kaddara su tun daga sadda Allah ya halicci halittarsa har zuwa tashin kiyama. Haka alƙalami ya rubuta, kuma alƙalami ya bushe, takardu an ɗauke shi, sannan kuma takardu su kuma sun bushe. Malamai suka ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine alƙalami. To yau ɗan uwa, Allah yana canza al'amuransa ne, ko kai za ka je can ka canza a Lauhul Mahfuz? Duk abin da yake gudana yana gudana ne bisa kadara ta Ubangiji. So da haka duk abin da rayuwarmu ya kamata mu musulmi mu zama muna da saiti, mu daina fita daga koyarwa ta musulunci da abu mai daɗi da mara daɗi, duk mu yi ƙoƙari mu mai da shi zuwa ga Allah ya ce, annabi ya ce. Ya ‘yan uwa musulmi, Allah fa ya san duk abin da ke gudana, daidai da wato ganye da zai faɗo jikin bishiya, kafin ya faɗo Allah ya san da shi. Haka nan ƙwaya cikin dufan ƙasa, Allah ya san da wannan ƙwayar. Duk wani abu mai ɗanye ko busasshe, Allah ya san da shi, yana nan cikin Lauhul Mahfuz ɗin nan, illa fi kitabin mubin. To balle wasu abubuwa wanda suke gabanmu, wanda za ka zo aure za ka yi a sami matsala, a'a a dace, ciniki za ka yi, a'a yau harkar mu ta siyasa, harkokin zamantakewa, ko menene, sai mu kowa mu ta cece kuce. Har yau an ɗauki cece kucen su ne abin yi, sun zama su ne abin da ake amfani da su, musamman harka ta midiya. Wasu midiya suna da manufa, wasu su ko manufarsu ƙoƙarin yaɗa sharri a cikin al'umma da watsa shi saboda kar a zauna lafiya. Ya ‘yan uwa, mu yi hattara, mu dawo mu tuna wannan rukunin na ƙaddara, kada mu yadda mu fita daga gare shi. Allah ya san dukkan abubuwa, ƙananan su da manyan su, tun kafin su kasance, tun kafin su faru, da yadda za su kasance da inda za su kasance. Mu sani duk ababen da suke faruwa suna nan a rubuce wurin Ubangiji, a ɗaiɗaikunsu, a dunkule, a rarrabe, suna nan a Lauhul Mahfuz tun kafin su kasance. Shi yasa Allah ke cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba wata musiba da za ta faru a cikin ƙasar nan, ko a ƙasar, ko a karan kanku, face tana nan cikin Lauhul Mahfuz, tuni an rubuta tun kafin a halicci abin a sannan. Ya ‘yan uwa, sai mu gane da kyau, mu daina shiga cikin abin da zai kai mu ga halaka, mu riƙa ɗabi'u da halaye kamar na wanda ba su da Ƙur'ani, ba su da sunna, ba su da masu gaya masu. An shiga ruɗu cewa ka ga yara 'yan ƙanana su ne za su yi jagora, ana ihu, ana hayaniya a cikin layi, daga nan kuma sai hayaniya ta zama ita ce abin yi. Ya kamata mu koma mu natsu, mu san kanmu, mu san mu suwaye ne, domin in ba haka ba za mu shiga cikin ruɗu. ‘Yan uwa, ya ‘yan uwa, mu sani Allah ya kewaye iliminsa ga halittunsa. Ita wannan ƙaddara tana da matakai guda huɗu. Mataki na farko na gaba ɗaya na bai ɗaya shine ƙaddara abubuwa cikin Lauhul Mahfuz tun fil azal. Mataki na biyu na rayuwar ɗan adam, sadda yake cikin mahaifiyar shi kwana 120, an fa rubuta mai duk abin da zai a sararin duniyar nan kakaf.
Mai na abin da zai aikata, ajalinsa, shaqiyyun aw sa'idun, duk an rubuta tun a wannan yana cikin mahaifiyarsa da kwana 120, wata 4 kenan. Takadiri na uku malamai suka ce shine na shekara, wanda duk cikin watan Ramadana, daren Lailatul Qadari, abin da ke cikin Lawhul Mahfuz ɗin can za a ɗauko shi a ƙara bayanin hukuncinsa da al'amarinsa na Ubangiji, abin da Allah zai gudanar na rayuwar mutane da musibar da za ta same su da abubuwa masu daɗi nasu da mutuwarsu da rayuwarsu har kuma zuwa wata shekara, nan za a yi bajetin ɗin wannan. Takadiri na huɗu malamai suka ce shi na takdirul yaumi, kullum abin da zai faru Allah yana kaddara shi. Shi yasa Allah yake cewa kulla yaumin huwa fi sha'ani, kullum Ubangiji yana cikin sha'aninsa, cikin tsarinsa, ko ba wanda ke masa shishigi. Saboda haka ya kamata mu koma kan Qur'ani, shine zai saita mu. Aƙida ta imani da ƙadara mai kyanta da mara kyau, da yarda da abin da Allah ke hukuntawa, wannan yakan sa zuciya ta sami natsuwa, ta sami kwanciyar hankali, ta kauda mutum daga damuwa na baƙin ciki da ƙalak da tsoro na wani abin da ya wuce, ko kuma a'a abin da zai zo gaba, ko kuma zuciya ta ƙunsu da hasada da damuwa ga wani abin da Allah ya riga tuni shi ya yanke hukuncinsa, shi ke zartar da abubuwan da ya so. Shi yasa imani da wannan rukuni duk yana warkar da wannan. Shi yasa magabatanmu tun daga kan sahabbai da wanda suka biyo bayansu da suka riƙe wannan aƙida sai suka sami nasara, suka buɗe garuruwa. Ka duba da aka yaƙin Badar aka ci nasara, shekara 13 annabi na Makka yana shan fama da arna, ya dawo Madina ya shekara guda, aka yaƙin Badar aka ci nasarar da ba a taɓa ci ba. Amma ba a ji an ce sahabbai sun fito kan titin Madina suna ta boris da dawaki da raƙuma batun da su suke da su. Amma mu yanzu me muke yi? Sai ka ga yara, mene cin zaɓe, me rashin cin zaɓe, yara su fito suna kashe kansu da abin hawa. Wannan shi ke nuna yadda da kadara. An ci nasarar da ba a taɓa ci ba yaƙin Badar, amma ba sahabin da ya fito yana ihu kan titi. Cin nasara kenan. An je yaƙi na Uhudu, an sami matsala, amma ba su dawo suna maganganun da an je Hunain, an je. Ka je ka karanta rayuwar sahabbai, nasarorinsu da matsalolinsu, ba su taɓa shiga fita cikin hayyacinsu ba. Amma mu da yaran da manyan nema ake a fita daga tsari na musulunci a shiga wani tsari na hauka da shirme da rashin hankali. Kuma manya na gani wanda ba daidai ba ne. Kashe rai kowa ya san matsayinta, amma wanda suke da matsala ta raunin aƙida, ta wannan aƙida ta imani da ƙadara, sai kaga ana shiga abin da bai dace ba, ana yin abin da yake kuma matsala ce. To ya ɗan uwa, mu sani abin da manzo sallallahu yake cewa ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai amfane ka kai ta ƙoƙari, kai ta kwaɗayi na samun shi iya iyawarka, saboda yadda ka da ƙadara kai iya iyawa. Sannan wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, kada ka yadda ka gajiya. Sannan wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza. Bayan kai gwagwarmayar ka ta neman kuɗi, neman lafiya, baka da lafiya, a'a neman matsayi, neman mulki, ka iya iyawarka, sai kuma ka sami akasi. Annabi ya ce fala taqul, kada kai da ka ce law anni fa'altu kaza wa kaza, ina ma na yi kaza da kaza. To baka yarda da kadara ba kenan. Walakin qul qaddara Allahu ma sha'a fa'al, ka ce haka Allah ya kaddara, shikenan. Haka ba magana zanga-zanga yau abin da ake nema a fara yi, ko kuma a'a ba maganar ɗaukar makami, ba maganar kashe rawuka, ba maganar zubar da jini, sai ka ce haka Allah ya kaddara wa ma sha'a fa'al. Fa inna law taftahu amala shaitan, kalmar lau annabi ya ce tana buɗe ƙofar shaitan. Babu, Allah ya hukunta abin da ya hukunta. Ya ƴan uwa, rayuwar nan kakkaf da muke gani ibtila'i ce. Haka Allah ya ce tabarakallazi bi yadihi mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata. Alladhi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa da rayuwa.
Sai ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da farko ba za su hakura, haka rayuwa take. Haka nan dukkan sauran zaɓuka da za a yi suna nan ƙarƙashin ibtila'i ne, da wanda ya ci da wanda bai ci ba, meye ne za su haƙura, wanda suka cin za su ɗau gabarar da aka ɗora masu. Wannan haka rayuwa take. In har ba mu fahimci wannan ba, muna da'awar musulunci, muna da'awar mu musulmi ne, wallahi ba abin da zai saita mu in ba Qur'ani da sunna ba. Babu shi. Duk wata hayaniya da muke da ziga mu da ake yi, ai ta hauka, ai amfani da yara da ba su da hankali, ai amfani da wasu daban, to mu yi hattara ƴan uwa. Haka nan mu sani zubar da jini babbar kabira ce. Zubar da jini yana kai ga mai zubar da jinin cikin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Yi hattara, ran mumini ɗaya fi duniyar nan da abin da ke cikinta. Ka zo saboda wani abu na duniya wanda yake da tenuwa, shekara 4n nan kamar kwana 4 ce, za ta zo ta wuce. Saboda wani abu ka zo ka ɗau makami ko ka sa wasu su ɗauka, ko wane ne, duk abin da aka yi na zubar da jinin wani ko kashe wani rai, wallahi laifin na nan, kuma sai an yi hisabi gobe kiyama akan abin da yake na duniya zai wuce. Mun sani ayoyi da yawa da suka zo suna bayanin zubar da jini, illarsa. Saboda haka mu hattara. Kaɗan daga ciki wannan ayar inda Allah ke cewa kada ku kashe kawunan. Mutum ya je ya ɗau mota ya kashe kan shi da sunan murna, ko ya ɗau mota ya je ko mashin ko waye. Allah ya ce kar ku kashe kanku. Allah yana jin tausanku, sannan ku kuma ku kashe kanku da kanku. Duk wanda ya aikata haka da gangan da zalunci, ka je ka kashe rai, Allah ya ce fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi cikin wuta. Wanda duk yayi haka ɗin, kuma yin haka mai sauƙi ne wurin Ubangiji. Saboda haka mu yi hattara. Ya ƴan uwa, abin tsokaci shine mu yi hattara. Akwai wanda suke su kullum suna neman su sami kafa da dama don su yaɗa aƙidarsu da sharrinsu, kuma suna amfani da lokacai daban-daban wanda za su shiga cikin wannan domin su shigar da irin manufarsu. Abin da muka sani, garin Kano ba a san shi da zanga-zanga ta mata ba. Duk inda ka ga mata da hijabi da wani suna zanga-zanga, to wata aƙida ce ta wasu mutane. Mu hattara, mun san abin da ke faruwa yau wurare daban-daban a wasu ƙasashe, abin da ke faruwa a nan ɗin. Mun san abin da ya faru a Kaduna kafin a danna wannan matsala, irin faman da aka sha. To garin Kano yanzu ne ma yake zama matattara ta wasu mutane, suna zo su zo su shigan burtu a cikin fitintunu, su riƙa yaɗa abin nan saboda kawai nan ne suka ga wani sansani na siyasa, siyasar da take ta kai yanayin da gani ake irin wannan mutanen ƙuri'a su ma ana buƙatar ta. Ya kamata mu yi hattara da sunan siyasa, wasu shiga cikin siyasar su riƙa ɓanna, su bayyana aƙidar su, su yi ƙarfin da gaba garin zai zama matsala ga kowa. Saboda haka hukumomi, ku yi hattara, ku san abin da kuke yi. Kada ku zo amincin da Allah ya ba mu na garin Kano da zaman lafiya, wasu su zama Kano kuma ita ce sansaninsu, wani wuri ya gagare su, kuma su zama nan za su dawo don su zo su tare su cutar da al'ummanmu. Saboda haka ai hattara da sunan siyasa, da sunan zaɓe, da sunan wani yanayi. Sharrin mai sharri yana nan, shi da abin da yake nufi, kai kuma da abin da kake nufi. Saboda haka 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, a koma ga Allah, a kula da rai, a kula da jini, a kula da haƙƙi. Sannan abin da Allah ya hukunta, ya hukunta. Abin da muke kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku haɗa kanku, ku zauna lafiya, ƙasarmu ta zauna lafiya. Kullum addu'ar mu, Allah ya ba wanda yake ƙaunar musulunci da musulmi shugabanci. Allah ya ba wanda yake son musulunci da musulmi, wanda yake yarda da Allah ya ce, Annabi ya ce, wanda zai taimaka ma ci gaban al'ummar mu. Wannan ita ce addu'ar mu. Sallu ala rasulillah. Faqad amarakum Allah bidhalik حيث قال في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبك ونبينا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته الطيبين الطاهرين وسائر صحابته الكرام الأبرار الأطهار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين بقوتك يا قوي يا عزيز. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المظلومين في كل مكان. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق رئيس دولتنا لما تحبه وترضاه، واجعله مفتاحا للخير ومغلاقا للشر برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. اللهم بعلمك الغيب وقدرتك على الخلق أحينا ما كانت الحياة خيرا لنا، وتوفنا إذا كانت الحياة خيرا لنا. اللهم إنا نسألك خشيتك في السر والعلانية، والقصد في الغنى والفقر، وكلمة الحق في الرضا والغضب. اللهم إنا نسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقضي، ونسألك الرضا بعد القضاء وبرد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان وحببه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا جميعا من الراشدين. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.